Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ɓoyayyiyar Manufa. Wanda marubuciya Maimuna Tijjani Iyam ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda sai da na cika satukai biyu cif a cikin gidan, sau ɗaya ne waya da Umma da wayar shi. Na tambayi jikin Amma, Ahmad ta ce mani da sauƙi. Ban taɓa ɗaura girki ba, kullum Asabe ce ke kawo mana daga sashen Amma. Ban taɓa nuna damuwata akan hakan ba, balle na nuna masa ina son ne girki na da kaina. Kamar yadda shi ma bai taɓa cewa da ni komai akan hakan ba. Na fahimci cewa duk cikin 'yan uwansa babu wanda yake son Amma da tausayinta kamar sa. Ba ya taɓa tsallake kara idan ta ajiye, sannan ba ya yin musu da ita akan dukkan abin da ta ce da shi. Idan ta kalli balbela ta ce baƙa ce, binta yake yi a haka ya ce babu abin da ya kai ta baƙi. Bayan gaisawa har yanzu babu wani zancen da ya taɓa shiga tsakanina da Anty Alawiya balle kuma Al'amin. Ba sa zama inda nake balle hira da ni, tun da na zo gidan ba su taɓa shigowa sashina ba. Ranar wata Juma'a ya ce mini na shirya zai dawo da wuri za mu je wani waje, haka na wuni da tunanin inda za mu je. Sai da na yi sallar zuhur sannan na yi wanka na shirya cikin shigar doguwar rigar atamfar da ta saukar mana har ƙasa. Na ɗaura kallabi ina zaune ina jiran shi. Na daɗe zaune sai can na ji ƙarar shigowar motarsa, na miƙe da sauri na je jikin taga na tsaya ina leƙen shi. Kamar yadda na yi tunani sashen Amma ya fara shiga, sai dai bai daɗe ba ya fito. Na saki labulen tagar na fito falon domin tarbarsa, muka sakar wa juna murmushi. Yana ware mana hannayensa, na gane nufin shi bai wuce na je gare shi ba. Da haka na kauce na wuce na kawo masa ruwa na tsiyaya mishi a kofi na miƙa masa. Ina yi masa sannu da zuwa. Afuwan matar kirki, na bar ki kina ta jira ko? Ya faɗa yana zame kofin daga bakin shi, na ƙara ƙawata fuskata da annuri a'a. Ban ma daɗe da yin shirin ba ni ma. To shi kenan, ni ma bari na je na shiryo. Ya miƙe tsaye tare da miƙa mana hannun shi na riƙe muka wuce ɗakinsa. Kafin ya rage kayan jikin shi na haɗa masa ruwan wanka na fito. Ya shiga na ciro masa wani shadda kalar sararin samaniya na ajiye masa a kan gado. Sai ya yi daidai da irin zanen da ke cikin atamfar da ke jikina. Na ciro masa hula, agogo da maɓallin hannun rigar na ajiye masa, kana na koma falo na zauna. Babu jimawa ya fito yana gyara zaman hular a kansa, na mishi murmushi ina ɗaga masa yatsun hannuna. Alamar ya yi kyau. Mu je ke ma na ciro miki kayan da za ki saka kamar yadda ke ma kika ciro min. Na waro ido ina duban kayan jikina, ai ni na gama shiri na ni kam. Wannan bai yi mini ba. Kafin na ci wani abu har ya shige ɗakin, na bi bayan shi. Yana tsaye a gaban wardrobe ɗin kayan yana dubawa. Ya zaro wata abaya da mayafinta irin kalar shaddar da ke jikinsa, sai shi ya yi ɗan duhu haka. Yauwa, wannan nake so ki saka. Babu musu na karɓa na shiga ban ɗaki na saka na fito. Ya bi ni da kallo sannan ya ce na zauna a gaban madubi. Da kansa ya shafa mini hoda ya saka mini kwalli sannan ya shafa mini man leɓe. Yana ƙoƙarin ɗaura mini mayafin rigar a kaina na kauce. Yanzu duk gyara fuskata da na yi kafin ka dawo bai yi ba kenan. Ya lakace mini karan hanci yana faɗin ya yi sosai ma, kawai ina so na hutar da ke ne, ni zan shirya ki gaba ɗaya tunda na dawo da wuri. Ban ce da shi komai ba har ya gama ɗaura mini mayafin, ya ɗauko wani mayafin mai girma da kauri ya naɗa mini a kaina. Sosai shigar ya yi mini kyau, na fito na yi ɗas da ni. Hatta jaka da takalmin da zan saka shi ya zaɓo mini, ya riƙo hannuna muka fito falo. Ya ce sai mun yi hoto. Sai daga muka gama yi muka nufi sashen Amma, tana zaune kamar kullum a inda take zama. Muka yi mata sannu ta amsa, Al'amin yana gefenta yana latsa waya. Fita za ku yi ne na ganku da wannan shirin? Ya ɗan shafa goshinsa, eh za mu fita, amma ba daɗewa za mu yi ba. Sai da ta taɓe baki ta furta, kuma muna shirin cin abinci yanzu? Ya yi saurin faɗin ku ci kawai ba komai, za mu tsaya a gidan abinci mu ci. Sosai ta tsira masa idanun da ya sanya shi risina da kansa ƙasa. Ba na son ina magana ana katse ni, ka fi kowa sanin hakan. Afuwan, tuba nake Amma. Ta yi banza da shi sai can ta ce ku tashi ku bani waje. Tabbas na san matsayin uwa, darajarta da kuma kimarta daban yake. Kuma tana da haƙƙi babba a kan 'ya'yanta, amma na yi mamakin yadda ya maraice tamkar zai fashe da kuka.
Yana ba ta haƙuri cikin roƙo da magiya. Furucin da ya a ƙarshen zancen ne ya sanya ni ɗago idona na masa kallo ɗaya. Na mai da kaina ƙasa. Ba katse ki ne ba domin ba na fatan ganin ranar da zan katse miki zance a rayuwata. Idan ba ki amince ba sai mu fasa fitar mu bari sai wani lokacin. Ba zan hana ku aiwatar da abin da kuka shirya ba amma ka kiyaye katse ni idan ina zance gaba. Da rawar jiki ya amsa insha Allahu hakan ba zai ƙara faruwa ba. Sai da za mu fita na ce a tashi lafiya ko kallon kirki ban ishi Al'amin ba domin tun zaman mu har muka miƙe bai ce mana ƙala ba. A motarsa muka fita yana tuƙin a hankali kamar wanda aka sanarwa da saƙon mutuwa. Na kallo shi gami da faɗin ka yi haƙuri ka daina saka damuwa a cikin ranka. Ina iya jiyo yadda ya furzar da iska daga bakinsa kana ya samu zarafin cewa a rayuwata babu abin da na ƙi jininsa, nake gudunsa da kuma kiyaye faruwarsa kamar ɓacin ran Amma. Ba na iya jurewa ko kaɗan. Ba ta yi fushi da kai ba ta dai nusar da kai ne a lokacin da kake ƙoƙarin kauce hanya. Kuma na lura a cikin 'yan uwanka ka fi kowa kiyaye ɓacin ranta da ƙoƙarin san faranta mata. Bai amsa mini ba sai da ya karya kwana kana ya ce na kasance irin mutanen da ba sa iya ɓoye soyayyarsu a kan duk abin da suke so ne. Na jinjina kaina na ga alama. Mun ɗan taɓa hira kafin muka isa gidan cin abinci muka cika cikinmu muka ƙara ɗaukar hanya sai a lokacin Allah ya bani ikon tambayarsa inda za mu je. In har kin yarda da ni to kawai ki zauna ki shiru. Idanunki za su gane miki inda za mu je. Yanda ya faɗin hakan na yi na zauna na yi shiru. Ya tsaya ya sayi bandir ɗin lemuka gora da kankana aka saka mishi a bayan mota. Muka ci gaba da tafiya ina gani ya shiga layinmu na ɗago na kalle shi. Ya ƙi yarda ya kalle ni har ya faka motar a ƙofar gidan baba. Bai kalli inda nake ba. Ya riga ni fita ya zagayo ya buɗe mini ƙofar ban fito ba na ce daman nan za mu zo. I ko baki so mu zo ba ne. Na jijjiga masa kaina na fito ya ce na shiga idan na masa iso sai ya shigo. Ina sanya ƙafata a cikin zauren muka yi kicibis da Anwar zai fita. Anwar? Na faɗa muryata yana rawa saboda wani mummunan ramar da ya yi marar daɗin faɗa da baki. Shi ya fara ɗauke idon shi daga kaina ya ce yana cewa yanzu kika zo? Na gyaɗa masa kaina to ki ƙaraso mana. Yana gaba ina bin shi a baya muka ƙarasa shiga cikin gidan. Dada tana zaune a kan tabarma tana sauraron rediyo. Abasiya na gefe tana wanki. Da tsantsar murnar da ya kasa ɓoyuwa a kan fuskarta Dada ta tarbe ni tamkar za ta maida ni ciki don soyayya. Sai nan nan da nan take yi da ni. Bayan na gaishe ta ta amsa mini fuskarta kamar gonar auduga ta ɗaura da yaya mijin naki. Lafiya ƙalau tare da shi muke yana waje. Salati ta saka kamar wacce ne wani zunubi. Aishatu, Allah ya nuna min ranar da za ki wayo. Yanzu ku zo tare da mutum amma ki bar shi a waje a tsaye. Anwar je ka shigo da shi. Shi fa ya ce na fara shigowa Dada. Ta yi mini dakuwa tare da sanya Abasiya ta miƙo mata hijabinta daga ɗaki ta sanya. Aka shimfiɗa masa sallaya a kan tabarmar da muke zaune. Duk yadda Anwar ya dage masa akan ya zauna akan sallayar ƙiyawa ya yi. Ya zauna akan tabarma ya gaishe da Dada cike da girmamawa. Ta amsa tana tambayar Allah ya sa dai ba ita ta ɗaga maka hankali sai kun zo ba. Ya yi murmushi tare da faɗin a'a mun yi waya da Adnan ne yake shaida mun har yanzu Hamma Ahmad yana kwance jikin shi ya ƙi daɗi. Shi ne na ɗauko ta muka zo duba shi. Wallahi Ahmad kam yana jin jiki sai dai addu'a. Abu ya ƙi ci ya ƙi ƙarewa. Yau ne ma ya ɗan ɗaga don tun da ya fita masallacin Juma'a har yanzu bai dawo ba. Ni da shi muka haɗe baki wajen faɗin Allah ya ba shi lafiya. Amin. Ta amsa da shi kafin ya furta bari na je masallaci ana kiran sallah kafin ya dawo. Tare da Anwar suka fita jim kaɗan yara suka fara shigowa da kayan da ya siya aka zuba masa a mota. Dada ta rufe ni da faɗa na hau yi mata rantsuwa akan ni ba ni ce na siya ba hasali ma ban san nan za mu zo ba. Sallah ni ma ni na fito na zauna na kwantar da murya na ce ni kam Anwar shi ma jinya yayi ne na ga duk ya rame. Sai da ta saki sakakkiyar ajiyar zuciya ta ce babu jinya. Akwai damuwa da ya ɗauka ya ƙwallafa a cikin ransa. Babu irin tambayar da baffanku da babanku ba su yi mishi ba amma ya ƙi faɗar abin da ke damun shi. Daga ƙarshe ma cewa ya wai karatu yake so ya ci gaba da shi baya son zaman garin.
Ƙirjina ya buga da ƙarfi, don Allah Dada ki sanya baki a hana shi. Ni ma zan so hakan ya faru, amma sai na fahimci kamar ba zai samu kwanciyar hankali ba matuƙar yana nan ɗin. Gwara kawai a bar shi ya tafi mu ci gaba da yi mishi addu'ar Allah ya yaye masa duk wani damuwar da yake damun shi. Na kasa cewa komai illa tagumin da na zabga ta janye hannuna ta riƙe. Ki kwantar da hankalinki ki yi mishi addu'a kawai. Allah ya kawo masa mafita. Kaina kawai na iya ɗaga masa. Domin jikina gaba ɗaya ya mutu murus. Ta kuma cewa ki tashi ki je ɗayan gidan kafin su dawo. Abasiya ta raka ki. Tare da Abasiya muka fito da tunda na zo ban ji muryarta ba illa gaisuwar da ta yi wa Abdulhamid. Har yanzu fushi kike yi da ni Abasiya? Me kika yi min da zan yi fushi da ke? Na taune leɓe na shi ne nima abin da ban sani ba amma don Allah ina mai baki haƙuri ki yafe min idan na yi miki wani laifin cikin rashin sani ne. Ganin bata da niyyar kula ne ya sanya ni ci gaba da na yi kewarki sosai. Wani lokacin sai na yi ta tunaninki. Ko me kike yi oho don Allah ki daina fushi da ni. Na ƙarashe zancen ƙarshe cikin maraice murya ta kallo ni daidai sanda muka iso ƙofar gidan. Ni ma nan kullum cikin kewarki nake yi ‘yar uwata. Fuskar ta ɗauke da annurin da ya sanya na ji zuciyata ta yi fari ƙal. Ban san lokacin da na rungume ta ba a kan layin. Ina zayyane mata irin kewarta da na yi da kasancewa tare da ita. Ummata tana zaune muka iske ta tana dama fura na tafi da guduna cike da murna na rungume ta. Me haka sai kin yi min ɓari ne? Na sake ta ina zaunawa a kusa da ita ji nake yi tamkar na shafe wasu shekaru masu tsawo ban sanya ta a cikin idona ba. Na gaishe ta ta amsa mana fuskar ta ɗauke da annurin da ya sanya zuciyata samun nutsuwa. Ina Baffa da Samu Adnan? Tunda suka fita masallaci har yanzu ba su dawo ba. Na jinjina kaina ta katse mana hanzari da ta hanyar faɗin lafiya ko ƴan nan? Lafiya ƙalau mun zo duba jikin Hamma Ahmad ne tare da shi muka zo. Na ƙara zancen ina karɓar ƙwaryar na ci gaba da dama mata furar. Na daɗe ban sha fura ba. Gaba ɗaya kwaɗayinta nake yi. Abasiya ta carab ta cafke zancen ai kuwa sai dai ki ci kanki domin wannan furar na su Baffa ne. Na galla mata harara wannan ɗin kuma shi ya burge ni kuma ko kin ƙi ko kin so sai na sha. Ina gamawa na ɗauko kofi na zuba na fara sha ina yi mata gwalo sai da na shanye tas na suɗe bakina. Muka yi alwala muka yi sallar la'asar. Ina zaune a kan sallaya Umma ta shigo ta zauna a bakin gadonta mai rumfa. Yaya gidan naki? Komai lafiya ko? Na yi ƙasa da kaina, lafiya ƙalau babu wani matsala to madalla ki nutsu ki ƙara riƙe kanki. Ki san inda kike. Duk abin da za ki yi tarbiyyar gidanku za ki nuna don haka ki san abin da kike yi. Kuma ki riƙe gaskiya a kan komai. Insha Allah mun gode. Allah ya ƙara girma. Amin. Ta amsa mini da shi tana sanya mana albarka mun ɗan zanta kafin su Baffa suka shigo. Abasiya ta shimfiɗa musu tabarma. Ina daga ɗakin nake jiyo muryar Abdulhamid yana gaishe da Baffa da Baba Alhaji. Umma ta sanya hijabi ta fita suka gaisa. Na miƙe na bi bayanta na zauna a kan dakalin ƙofar ɗakin ina gaishe da Baffa da Baba Alhaji. Suka haɗa baki suka amsa mana suna tambaya ta ko da wani matsalar na ce da su babu komai. Da za mu tafi tamkar na tsala ihu, Umma sai ƙara nanata mini kalmar haƙuri take yi. Da nusar da ni cewar ibadar Ubangiji nake yi. Don haka dole sai na yi haƙuri wajen neman aljannata. Kuɗin da Abdulhamid ya ajiye su Baffa fir sun ƙi karɓa dole ya ɗauke abin shi. Muka koma wajen da muka tarar da su Hamma Abubakar a nan. Muka gaisa sannan na kallo Hamma Ahmad da gaba ɗaya ya canza ko maƙiyi ya ido biyu da shi dole ya tausaya masa. Idan ko mai saurin hawaye ne sai ya yi mishi ƙwalla. Sannan Hamma Ahmad ya ƙaƙalo murmushin ƙarfin hali ya dasa a fuskarsa ya ce sannun ki ƙanwata ya jikin? Da sauƙi alhamdulillah. Jikina gaba ɗaya ya sanyi saboda ganin yanayin da yake ciki na kuma faɗin Allah ya ƙara sauƙi. Duk suka haɗe baki wajen amsawa da kalmar amin. Tabbas Hamma Ahmad bai kasance mutum mai yawan zance da shiga cikin jama'a ba amma fuskarsa baya taɓa rabuwa da annuri duk da yana cikin jinya wannan ɗabi'ar bai yasar da ita ba. Ban san lokacin da na fara hawaye ba sai da na ji Dada tana faɗin kai ɗan nan. Kaga ɗauki matarka ku yi tafiyarku. Kafin ta fara wannan kukan nata da bata jin lallashi.
Bai amsa mata ba illa murmushin da ya yana satar kallona. Na ƙi yarda mu haɗa ido. Haba, ke fa yanzu babba ce, ko dai baki sani ba ne? Ki daina kuka akan komai, kin ji? Hamma Adnan ya furta cike da kulawa a tattare a cikin kalamansa, kaina kawai na ɗaga masa. Dada ta kawo Abdulhamid damammiyar fura, sai da samun Abubakar suka saka baki sannan ya sha ya hamdala. Ya ce zai jira ni a waje na shirya na fito mu wuce, Magrib tana kawo kai. Suka yi salama da Dada Samu Abubakar, dukkan suka miƙe za su raka shi. Na yi saurin faɗin, Anwar, bari mu yi magana mana. Na tashi na yi bayansa muka tsaya a zaure. Sai da na sauke numfashin da nake jin tamkar wani abu aka sanya aka tokare mini ƙirjina, kana na samu zarafin faɗin, "Don Allah ka sanar da ni abin da yake damun Hamma Ahmad. Na san kai kaɗai za ka iya yi min wannan." Ya yi ɗan jim kafin ya ce, a asibiti an ce ciwon zuciya ne da kuma yawan tunanin da yake, amma tunda aka ɗaura shi a kan wasu magunguna abin da sauƙi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.